Jama'a masu kallo, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yau muna tare da ku a wato filin wasan ƙwallon ƙafa na makarantar Tulip, wato Nigerian Tulip, inda aka gudanar da gagarumin wasan ƙwallo na sada zumunci na makarantu wanda aka samu mai suna Lamin Sani Cup. Wannan an yi shi ne saboda ƙoƙarin ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Nasarawa, Alhaji Lamin Sani, na tallafawa ilimi a wato wannan yanki na ƙaramar hukumar Nasarawa. Kuma an fafata a jiya tsakanin ƙungiyoyi kusan guda huɗu inda suka buga. Shine farkon buɗe wannan wasa inda aka yi akwai makarantar Sintilma da makarantar Amadiya inda su ma sun fafata a jiya. Kuma akwai makarantar wato Tulip, wato Nigerian Tulip, inda nan ne aka yi gagarumin wasan, da kuma makarantar wato Nurul Huda Islamiyya. Wannan wasa an yi shi jiya inda aka buɗe taron da kusan taken ƙasa, inda bayan kammalawa kuma aka yi gajeruwan jawabai. Bayan kammala jawabai kuma wato aka buɗe wasan da doka ƙwallon ƙafa, inda wakilin ƙaramar hukumar Nasarawa, wato wakilin Algon Ciyaman Alhaji Rabi'u Muktar, wato sakataren ilimi na ƙaramar hukumar Nasarawa, ya buɗe wannan wasan ƙwallo da aka yi a jiya. Kuma wato abubuwa dai sun yi kyau. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu sada ku da wannan gagarumin shiri da aka yi a jiya, inda bayan kammalawa ko mun tattauna da wakilanmu sun tattauna da wato waɗannan jagorori da su kansu shugabannin wannan makaranta ta Turkish a wannan guri. Ba tare da ɓata lokaci ba sai dai mu ce a sha kallo lafiya.
With this, I will give the host principal, I'll hand over the microphone to him. You have one or two words to say. After that, our LPRO is going to comment before.
Of Mr. Davut Sağır, Principal of Boys and Girls Section Mr. Fatih Korkmaz, Vice Principals, PRO, the Chairman Nasarawa Local Government being represented by his Educational Secretary Malem Rabi Mukhtar, Member of the Local Government Council, the media houses present, distinguished spectators present, I welcome you all fascinating event. I welcome you all this fascinating event. For the players, my advice to you is to display high spirit of sportsmanship. Thank you. I wish you a fair play game. Thank you so much. Once again.
Thank you very much, the here present, and the principal of NTIC Boys and Girls Section, the vice principals, the representative of the chairman of the National Local Government here present, and all other members. I will say you are all welcome to NTIC primary session. We hope and pray this tournament will be a successful one, and I wish everyone team the best of luck. Thank you.
Hosted by the NTIC Kano entirely. Thank you, sir. Please, paparazzi. Thank you. Also, our representative of the Federal Local Government Chairman, person of Honorable Rabiu, will kick the ball also to prove that. Thank you. So, ladies and gentlemen, spectators, technical crew, dear parent, yes, so we still Observe the Vice Principal, Girls Section, Mr. Muhammad, to also give a kick. You can hear the cheering from behind given by students. Approval of good leadership. Now, after the count of three, he will kick the ball straight into the net. That's a choice from him, and that's a wonderful one. Okay.
The principal of Nigeria and his entourage, the participant of this tournament, I stand before you to join myself into this official declaration of this tournament of 2018-2019 sports session of Dr. Lamin Sani, the Executive Chairman of Nasarawa Local Government Council. So I wish you successful tournament, and I seize this opportunity to express the local government appreciation to his school for hosting this gathering. We really appreciate with the effort you made, and we hope you will be patiently with our people to the beginning and up to the end of this program. And we are prepared to ensure we have
Cooperation in both
successful
doing of this program. And we also see the cordial relationship and synergy between the Nasarawa LGA and local government.
And also with the Nigerian Tulip.
That our people
of Nasarawa local government are enjoying the good people and the good doing of this Nigerian Tulip. Thank you very much, and I wish you to come back to your destination.
Your name, your full name to our teaming viewers. And secondly, what is the rationale behind organizing such competition here in Tulip?
My name is Emre Demirci. I am the principal of Nigerian Tulip International College Nursery and Primary Section Kano. And I really appreciate the local government, Nasarawa local government chairman, for organizing this wonderful event. And we are also part of it. As being part of it, we are really happy. And in future, whatever support they need from us, whatever expectation they have, we are ready to be in it. Thank you so much.
Thank you. Sauraron mu za su san suna da kuma matsayi.
To, assalamu alaikum. Sunana Mr. Awal Abubakar Gani. Ni ne marketing manager, PRO da kuma admission officer na NTIC Kano Primary. Alhamdulillah, muna masu farin ciki don mu hosting ɗinku Media House. Wannan shine abin da ake bukata. Sau duk abin da ke faruwa a isar da shi.
A yau an fara gasar wato cin kofin Dr. Lamin Sani, chairman ɗin ƙaramar hukuma na Nasarawa, wanda wannan makaranta mai albarka ta ɗauki nauyin wannan gasa.
Na'am. Na'am.
A wani saƙo kake da shi da wanda me yasa, me ya ja hankalin wannan makaranta take ɗaukar nauyin wannan gasa?
A babban abin da ya sa wannan makaranta ta shigo cikin wannan harka, Shine irin kallon ko ganin da mutanen suke mata daga nesa a matsayinta na NTIC, Nigerian Tulip International School, ko kuma ce Nigerian Turkish yadda aka fi saninta daga baya. Gani ake kamar irin makaranta ce babba wanda ta ware kanta take nuna kamar tafi sauran. Ba haka ba ne. Idan muka duba muka yi bincike, za mu ga NTIC makaranta ce wanda mafi akasarin ayyukanta na taimakawa jama'a ne, kama daga kuɗin makaranta da kuma wasu abubuwa da muke gudanarwa kamar taimako, stationery package da sauransu. Za mu ga komai da NTIC take yi abu ne kamar na taimakawa al'umma.
Kake wakiltar shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa Dr. Lamin Sani. Za mu so masu kallon mu da sauran mu za su fara jin suna da kuma matsayi da kuma wanda kake wakilta. Me makasudin shirya wannan gasa ta cin kofin ƙaramar hukumar Nasarawa da makarantar Turkish Club suka shirya?
To alhamdulillah, sunana dai Rabi Muktar, kuma ni ne sakataren ilimi na karamar hukumar Nasarawa. Wannan taro ko kuma wannan wasanni an shirya shi ne kamar yadda muka saba shirya wasannin ƙarshen zangon karatu. Alhamdulillah, mun shirya wannan wasan ƙwallon kafa mai suna Dr. Lamin Sani a Cup, wanda kuma wannan mun yi shi ne saboda yadda yake taimakawa ilimi a harkar a ƙaramar hukumar Nasarawa. Alhamdulillah, shi sa muka ga cewa ya kamata mu yi. Sannan mun yi haɗin gwiwa da makarantu na makarantar da suke masu zaman kansu da suke wannan ƙaramar hukuma domin mu samu haɗin kai. A cikinsu mun samu guda biyu, da wannan da muke ciki yanzu wanda suka ɗauki nauyin yin wasanni a cikinsu shine Nigerian Tulip, sannan kuma da Ahmadiyya a Primary Section. Su ma alhamdulillahi, don mu samu haɗin kai da su da kuma zaman lafiya don gudanuwar aiki tsakaninmu da kuma don 'ya'yan al'ummar Nasarawa, ƙaramar hukumar Nasarawa su mori wato kasancewarsu a cikin wannan ƙaramar hukuma, ya sa muka shirya wannan wasa domin faranta wa juna rai. Alhamdulillah.
A wani kira kake da shi ga su iyaye da kuma gwamnati?
To a kiran da nake yi shine a iyaye da suke cikin ƙaramar hukumar Nasarawa su gaba da ba mu haɗin kai domin a sami ingantuwar koyo da koyarwa da kuma mara wa yaransu baya wajen samun wato irin waɗannan wasanni na motsa jiki, wanda yana taimakawa wajen samun lafiyar yaro da kuma kasancewa wato ingantuwar harkokin wasanni a gaba a cikin rayuwarsu.